Suka fi soyayya gare ku fiye da manzan Allah. Malam, kare na mana hankali ka ce ba ga aya soyayya ba, to maki ne kai sa ba ganta ba. Kiyayya ce ta sa ba gani ba. Ko ka gani ka zo da tawili, ai wani ya fasara, ko wa ya fasara, ƙarya yake. Ko wa ya fasara maka yace ba ayat ba soyayya take wannan ba, ko wa ya na ga maka ƙarya yake. Ko za ka daina hankali ka karanta mu karanta. Allah ya saka shi Ibrahim Dim.
Amin.
Shehu Hassan Dim, abuwan Shehu Hassan Dim.
Amin.
Yace kama karatun qara'ana wa kama fahimtum fahimna. Kun karanta mun karanta, kun fahimta mun fahimta, bari ma mun fi ku fahimta. Ahabba, kalmar mahabba ce inda zama soyuwa ilaikum gare ku, min Allah, fiye da san Allah. Allah ba zai shiru, ya ce wa rasulihi Muhammadu kenan, fiye da san manzan Allah, wa jihadin, ya fi muku san aje a yaƙi. Yaƙin wa ake raka? Ai ba Allah ake rakawa, annabi ake rakawa. A mutu saboda annabi ya rayu. A gane ai? A kare annabi. Su ko wanda suka raka annabin ma, idan ma sun mutu, Allah ya ce kar ku yi tsammani, wala ta saban lazina kutu fi sabilillahi amwat, kar ku yi tsammanin matattu ne. A'a, saboda ai leburorin manzan Allah ne, tunda shi suka raka, to kar ku gansu an musu shahada ku ce ai sun mutu. Ba a rayayyu ne. To ya shi su kuma karewa suka yi a kansa saboda soyayya. Ce mana ba ga aya soyayya ba a game da mu gidadawa. Wajen hadin fi sabili, idan kun fi soyayyar waɗancan guda takwas, kuka fifita su akan Allah, kuka fifita su akan manzan Allah, kuka fifita su akan kin bin manzan Allah yake. Yana ba daga alama, duk mutumin da za a tafi yaƙi ya ƙi bin annabi, munafiki ne. In banda suwana suwana ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj da sauransu, a tafi yaƙi. Idan kuma annabin yana gida yana zaune ya tura wasu, ya ce wa maka na lumu ne da ya firu kafa na kuma kakkowa ya ɗaye a dai tura wasu. Idan annabi ya ce a tafi yaƙi, shi yana gida, to waɗanda aka tura ɗin za ta tafi. Amma idan kowa ce mu ba yaƙin ne, to kana tafiya yaƙin kuma aka ɗaye gaba ɗaya, su ma Allah laifi. Kaga to wa ake wa ina ne gurin kallon Annabi Muhammad? In yana gurin yaƙi aka ƙi zuwa, an yi laifi. Idan yana gida ya ce ga waɗanda za su je, kowa ya ce kuma gaba ɗaya mu su tafiya za su, to duk in suka tafi sun yi laifi kuma. Dole sai sun tsaya gurin annabi. Nan ne kurin inda kyamara take, nan ne inda kyamara take, shine kiblatu shuhudi. Ba sani ba. Allah ya bamu babban jari. Maulidi akramakumullah, wannan abu yake karantarwa. Ka sami idan ruwa. Dan makaranta ya san irin wannan, idan ana jarabawa har leke-leke yake ga wani hand out ko wata fefa wanda za a leƙa wai ina amsar take. To amsar farko da ƙarshe duniya da lahira gurin manzo Allah ne, inda yara inda ke mutum. Da haka Allah ya ce to idan kun ce waɗancan abubuwa kuke so, ku tarabbasu, ku zauna din ga ɗaya ne. Ai da Allah ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, shi kenan sai ka duba ka ce to alhamdulillah ma ni tunda ma alqur'ani ne ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, kaga ma an istiwa'i ko an yi daidaita, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Sai wani ce ka ƙarasa gaban ta yi inna atarna lil zalimina naran. To saboda haka Allah ce bata rabbasu gaɗe ne. Kamar yaro ne ya aike shi babansa, yana jin tsoron babansa matuƙa, amma ya ɗan raina uwarsa. Kaza ana samun yan yara irin wannan. Ta aike shi lokacin ka so mun wancan kaza kaza a wurin shi, ni baba kaza kaza. Ta to zauna, ai baban ka yau me take nufi? Zai da daga kasuwa kawai lafiya zai kama masa wani abu? Zauna, ai baban ka zai zo. Me ake nufi? Za a gaya baban nasa, kuma jikinsu shi sai ya gaya masa. Shi ne Allah ya ce fatarabbasu, ku jira hatta ya ce Allah bi amri, har sai Allah ya zo da lamarin azaba. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai ne da sunan musulunci, fasikanci suke yadawa ta tauye darajojin manzan Allah, kuma ba za su tauyi ba, aikin banza suke yi, ba za su tauyi ba. To kaji wajibi ne soyayya annabi. Kaji ko uhibbuka hubban أحبك حبا لا يكيف أمره وكل الذي يهواك أو من يحدث.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أحبك حبا لا يكيف أمره وكل الذي يهواك أو من يحدث.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض قرآنا كنار تلهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وأهلي بل أهلي سيحسبوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Mu dai mun ga inda Allah ya ce a so annabi a Alƙur'ani. Na hadisin kuma ya manta bai faɗa ba, la yu'minu ahadukum, ya ce bai gani ba Alƙur'ani. Ai da kafin ya rufe magana sai ce sai dai a hadisin da da'awar kitabu wa sunna suke ko? Ba da'awar kitabu wa sunna ba. Ai da sai ya ce tunda bai gani ba a Qur'ani, to amma mu mun gani. Sai ya ce to amma na gani a hadisi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa nas ajma'ina. Ko la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Nan biyayya ake magana can, amma soyayya hatta yakuna ahabba ilayhi. Mahabbatu qutul qulubi wa rahatun min al-hammi. Babu yadda za a yi wanda ya san faila, wanda ya san shi Ibrahim, wanda ya san tafiyar sufaye, ya tsaya waigen waɗannan karnuka. Ai ina, ai sama da ƙasa ta yi nisa. Kaji je karatu.
واتباع سنته.
Da bin sunnarsa a ta kona hawa ta ba allimar YouTube kenan. Da bin sunnarsa za ka ji a cikin wannan makasadi.
والاهتداء بهديه.
Da ka shiriyu da shiriyar manzan Allah, da shiriyar manzan Allah. Udal munhamin na mu'jabi lastu a'jabu bi shay'in siwa huwa argab. Yace hudal munhamin na shiriyar manzan Allah mu'jabi ita ce take kayatar da ni. Jidau da ya karatu.
وفرض محبة آله.
Da kuma ba ma shi ba, soyayyar iyalan gidansa. Dan waɗancan jirgin tunda suka taɓa shi, ƙiyayya sharifai suke yi. Soyayyar alayen annabi dole ne, dole ne, farilla ne san alayen manzan Allah. Shine wa kula da mahabbati. Za ka yi magana wajibcin farillar farantar wato soyayyar alai rasulullahi, sharifai kenan. Ko baka san kowa ba, kai dan Tijaniya, Shehu Tijani sharifi ne. Shine na farkon magana za a ɗaga ta. Da kuma wanda kuke da su a yanzu. Shi a ina soyayya ita ma da ai magana sai mu ce ai akwai ta cikin Qur'ani. Amma bari mu faɗa. An gane ai. Ko da akwai irin gyauran da zai ce a iya kallon sa shi kuma ga yanda ya ce a so alayen annabi ba. Ko da wani zai ara iyafa. Ko ba haka ba? To ko da wani ya yi irin wannan ya fara ce ai shi a iya tunaninsa daga Qur'ani gaba ɗaya tun daga alhamdulillah zuwa wala dhalin da bai ga yanda ya ce aka ce daga yanda aka ce a so ali rasulullahi ba, jikokin annabi. To ai hankali shi ke.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da annabaki ba da kai yake ba, sai dai ka shiga ka ci arziki. To Allah ya cika wa tamma, Allah ya cika ni'imarsa ga manzon Allah.
بوفاته صلى الله عليه وسلم.
Da kuma magana wafatinsa.
ونقلته إليه.
Da kuma ciratuwar manzon Allah zuwa ga Allah.
وزيارة قبره
Za mu magana akan ziyarar kabarin manzon Allah. Annabi ya ce a je ziyarar kabarin kowa. Kuntu nahaytukum an ziyarati quburin fazuruha fa inna tuzakkirukum al-akhirah. Ka ziyarci kabarin duk wani musulmi. To ya na jagora kan wani ma dabara ya cuce ka, ya damfare ka, ka biya kuɗin aikin hajji in bana ne miliyan 7 ba 100,000. A bana a shekarar ta wuce miliyan 7 ne babu 100,000. A ce ka biya wannan kuɗi ka je Makka kai komai, wani baka labarin ka je ka ziyarci annabi bayan a garin kuma an ce ka je makabarta. A garin kuma an ce ka je makabarta ka ziyara, ballantana shugaban manzanni. To in kai haka ya saka kayan hajijiya, domin dama cikin hajijiya za a iya samun haji, za a samun hajiya, za a samun jiya. Don kai za ka je kayan hajijiya, to za ka ji magana ziyarar kamar manzan Allah a sharifi maɗaukaki.
ومسجده المنيف.
Kuma za a yi magana akan masallaci. Kada wani ce masallaci za a ci. Ziyarar masallaci daban. La tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Wannan ziyarar masallaci ba magana kabari ba, zuwan kabarin annabi daban. Kar wani ce ai masallaci, a masallacin na annabi ne. Shehu Ibrahim yana cewa: faman kana yalhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu ahmada za'ira. Faman kana yalhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu ahmada za'ira. Alayhi salatu
الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
له المسجد الأعلى فداها مشيره وأعطاه روضا لجنان مجاورا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
ومن كان يلهو للمدينة زائرا, wanda ya tafi Madina yana mai ziyara ko mai zai ziyara, siwahu, ya ce ba annabi ba, bai ni jitu a za'ira. In ka gana Madina na je ziyarar manzon Allah ne. Wanda zai ce a ka duba da masallacin, ya ce lahul masjidul, masallacin nasa ne. Da ba dan ya gina shi ba, inda dan tama shi yi shi, na sha faɗa wannan. Inda anguwar dan tamashi annabi ya zo masallacin, wallahi yanzu zuwa dan tamashi shine wannan masallacin zai samu daraja saboda annabi ne ya gina shi. Shi masallacin ya samu daraja, annabi ne. Lahul masjidul ala, masallacin nasa ne, fada mushiruhu, annabi ne ya gina shi. Kuma da ya gina shi ma ya aro fuloti, ya ɗauko fuloti kai, ai ba a rayuwa ta yi da Allah ina son fuloti a aljanna zan kai shi duniya. Allah ya ce ka bugar nan yanki fuloti ka kai shi. Yanzu akwai fulotin aljanna a doron duniya nan tsakanin kabarin manzo Allah da mumbarinsa, ma bai na kabari wa mumbari rawdatul min riyadil janna au kama qala alayhi salatu wasalam. Shi ne wa da rawdatul janani, ya ɗauko masa rawdar aljanna mujawiran ya ajiye ta nan. Sannan mutum ya masallacinsa, masallacin ya sami daraja saboda shi, kuma ka ce masallacin ya fi shi. Da wannan ina ka kai haka, ina ka kai irin wannan labari? Yanzu mutum ya je sayo wani abu a kasuwa nan sa ne, kuma ka zo ka ce kai wannan abu ya fi abu, don ya sayar da shi ba sai sayar da shi muka ta faɗi kuɗi ya kaɗa kyankyaso. Mu je karatu ziyarar manzo Allah. Allah ba mu ikon maimaita ta da yawa ma, ba ma sau ɗaya ba, ai tai.
ومسجده المنيف.
Da masallacinsa mai albarka.
وتفضيله في الآخرة.
Da kuma fifikon da Allah zai wa manzo Allah a lahira.
بفضائل الأوليات.
Da fada'ila, in ya ce bi fada'ili yayi, akwai mutal jamu ya ce masajida, mafatiha da fa'ila ne, zai zama fada'ila yayi. An ya ce fada'ila ma bai masa da falalolin nan nasa al'awwali ya ci ko Na farkon farko farko.
نعم. وتشريفه بخصائص
Da ɗaukaka annabi da wata keɓancewa ta dab da dab, zulfa kenan.
في مشهد الأنبياء والمرسلين.
Gurin taron annabawa da mursalai, ka san farko da ƙarshe.
Bihi nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Filin dai na annabi ne, ko an so kuma ko an ki, filin na annabi ne. An gane ko? Saboda haka annabawa gaba ɗaya za a ce su ceto, kamar yadda wata muhadara ta kasance kwanan can a wani maulidi, magana ceto dai annabi ne mai ceton. Annabawa tun za a ce su je tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa, kowa ya bada uzuri a taƙaice saboda babu lokaci. A ƙarshe dai waye mai ceton? Manzan Allah. Shi yasa Allah saka shi.
Amin.
Kai, Shehu Ibrahim, mun gode wallahi. Wato ya wani baiti, duk sanda zo baiti na wani lokaci sai na yi murmushi. Saboda ni na san akwai ɗaurin gwarmai. Billahi lazi akwai ɗaurin gwarmai. Akwai waɗanda 'yan cakwakiya ne kuma za ta kace ni. Abin da Shehu ya faɗa a baitin jaye wa ya wai man asa Muhammadu kasamu. Lada yawma hasharal jinni wal insi wal wahsh. Yace Shehu yace kai can wanda yake faɗa da annabi. Kai can wanda yake rigima da annabi. Kai can mai hasada ga annabi. Wanda annabi ne abokin faɗansa, lada yawma hasharal jinni wal insi, a wannan filin a ce shi wani annabi ke faɗa. To ai ta huta. Laifin da mutum ya yi ma yana guduwa. Na ba ku hikayar mai kazar ƙauye wanda.